Yahaya ɗan baiwa. Gagaran mai daga yayin da ya ɗauki ƙauna mana. Shi yaro Yahaya ya kira ni ya ce da yarana mazo mu ɓarje gumi shi kiɗa. Wanda ya ce yana yi wa duk wanda ya ke sakin sanka, mutumin da duk ke kula ka, inda ba kan za a kula shi, wannan bayanin bayana kun sani. Mutum ya so mai kula shi, mai san ka da san ka ke maroƙana, ko ba batun mai kiɗa na ya sani. Shi Muhammadu ya zo kyauta, Muhammadu Allah ke riƙa mu, kyautan da kai man dalilin ya haya da mawa. Ka gane halin mutane, ya mutum ba ka iya mai, kana ba ka gama mai, sannan ko ba ya yaba ma ɗan baiwa. Ƙungiyar kun ya haya, yan mai san ka da san ka yake ne Musa. Allah ya saka ma haya ɗan baiwa. Shi ma ya ce maroƙa, Umaru mai da mala ta kyauta, tun asali ba ke ta kyauta, Umaru mai da mala kyauta, amma dalilin ya haya ma. Duk wanda Allah ya zaɓa, ku yi wanda Allah ya zaɓa ya girma. Ya mai yi ka ƙara gane mutane shi ya fi. Lura da yan mutane ɗan baiwa. Sannu da san jama'a ta Musa. Allah ya kare ka amo bisa kan sharrin mutane ɗan baiwa. Yara ko da ba na kiɗan mata, yau tilan fa in gaida gwaggona. Babbar mata a gidan Hassan Sani. Ina tuna sha ba zan goge baki ba. Ga matan mai ɗa'a Hamsin Hassan Sani. Yara duk zaman Musa, ko gane kiɗan na na mata. Nan su mata su mita, sun ce mun ba na kiɗan mata. Yo ko da ba na kiɗan mata, yo tilan in gaida gwaggona. Yara kyauta ta mata ƙasar nan kaf, wa ya fara yi man Hassan Sani. Ya bani mota ta hawa ta yara na. Daga baya tashi ya bani marsandi. Yau da na tashi na ce mashi ban tsaya nan ba. Sallar bana ta gabato faɗan Sani, kakka sake bana ban yi Arafa ba. Da ya tashi ya ce mani ga kujera nan. In je ni Madina in gaida manzona. Bayan shi Hassan ya ban kujerata, sai matansa ta baiwa matata. A kujin aikin Hamsin Hassan Sani.